Alaƙa, alaƙa, alaƙa.
Ya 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 ya. Alaƙa, alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gini mai karko a duniya. Kyakkyawan zato, matsayi da zuciya, sannan mu kauda hayaniya. Mu yi amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Ƙulla alaƙar gaskiya, ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya. Komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya. Sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya. Duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu ƙulla alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa, mu gina alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, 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 alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa.
Ke Khadija.
Lafiya kuwa an tawo kika shigo ba sallama?
Ba a nan na so na same ki ba. Gidanki na je aka ce kin taho gidan nan, shi yasa na biyo ki.
To fa, to ni kuma me na yi?
Au, tambaya ta kike me kika yi? Har kin manta izgilancin da kike so ki dasa a filin da baki da hurumi?
A'a. Hawa? Ai ko ma menene yake tafe da ke Hawa, bai kamata ki tsaya a tsaye ba, ki shigo ki zauna.
Ba zama ne ya kawo ni ba. Inda zama ne ya kawo ni, bana ɗaya daga cikin mutanen da za a yi wa iso su zauna a cikin gidan nan.
Dan Allah bar ta kar ta zauna.
Ke? Hawainiyarki ta kiyayi ramata. Na ce hawainiyarki ta kiyayi ramata.
Har yanzu ban ji kin faɗi laifin da na miki ba an tawowa.
Hawa, kin zo kina yin wata irin magana a baibai. Ki sani fa Khadija yarki ce.
In ma wani laifi ta yi miki, bai kamata ki bullo mata ta irin wannan sigar ba.
Allah shafa labari shuni. Ko da yake ma bai kamata ma in tume su ba, domin duk abin da suka yi memecin darasi suke biyawa.
Wallahi baki isa ki ƙara zagin mahaifiyar mu a gaban mu ba.
Ke? Ni kike dubi ki gaya wa haka?
Matuƙar zaki zagi mahaifiyar mu so dubu, wallahi sai mun tanka miki.
Ummi, kar in sake jin bakin ki, kin ji ko?
Umma, dan Allah ki ƙyale mu. Dan Allah ki mana uzuri akan wannan magana. Tun muna ƙanana take zuwa cikin gidan nan take ci miki mutunci, take zagin ki a gaban mu. Ba mu taɓa kallon da daidai rana ɗaya kin taka kafa kin je gidanta kin mata irin wannan abun ba.
Lalle yaran nan wuyanku ya isa yanka. Ko da yake ba wannan ne kawo ni ba. Ke kuma shine kike ƙoƙarin hure mata kunne akan zaɓin da ba muradina ba ko? To kar ki fara. Domin kuwa zan miki walakancin da baki taɓa tunani ba. Sha sha sha.
Wai dama ashe duk wannan maganganun da kike yi akan Siyama ne? Kar ki manta fa. Da ita da Khadija jini ɗaya ne. In har kika matsa za ki ji kunya.
Ashe kin san kunyar? Ai ni na ɗauka ba za ki taɓa duban idona ki iya gaya min magana ba.
Hauwa, na lura rashin kunya ki ƙaruwa take yi ba raguwa ba. Ya kamata ki san da wa kike magana, ki kama kanki na gaya miki.
Na sani mana, ina magana ne da mace mai son kanta, mai ƙoƙarin ta ga ta rushe alaƙar da ke tsakanin 'yan uwa biyu.
Gaskiya an tawo baki san kara da kawaici ba, ba mahaifiyar mu ce mara kunya ba, sai dai idan ke ce mara kunya. Sannan kuma shawarar da na bawa yarki, na bata ne saboda na ga kina so ki sa ta a cikin wahala da kuma wulakantacciyar rayuwa a gurin ɗa namiji. Amma kuma
Ke Khadija.
Wato ke mara jin magana ko? To zan kawo ƙarshen rashin kunyan ki. Alba, ka kira min kala ya kawo motar nan. Kai kuma sha sha sha. Ga wannan kidin, ka shigar da motar nan sannan kuma ka kula da gidan nan, saura ka kwanta kai bacci.
Ina ganin ranka ya daɗe, me zai hana mu yi proposal sai mu tura project? In ya so idan muka tura sai mu bi bayan shi ta hanyar ganin wasu ma'aikata daga ciki.
Mustapha, ina son ka san ba a nan gizo yake saƙa ba.
Wai mai gida, me kake ganin zai zama maka matsala mu mai maganinsa?
Dagi, matsalan kamfanin nan na Alfindi.
Ranka ya daɗe, ai ina ganin kamfanin Alfindiki ba wani abu da za su iya, domin sun samu naƙasu a yanzu. Wannan yaron Namir ba abin da zai iya aikata domin baya cikin hayyacinsa.
Mustapha, ina son ka san ko babu Namir yana da ƙani Hisham. Sannan akwai wani yaro wa sunansa ne wani mara kunya wai shi Khalid.
Shi Hisham sai mu sace suka ya kula da shi.
A'a, ko ɗaya Dagi. Ba na so ku saka Ciska a cikin wannan maganar da muke. Domin ni kaina ba na jawo shi a jikina balle ya san wasu abubuwa da nake yi. Saboda mutum ne wanda yake nuna a fuska yana ƙaunata, amma na tabbatar a cikin zuciyarsa ba haka yake ba. So ka rabu da shi kawai.
To ranka ya daɗe, me yasa?
Saboda Mustapha Ciska ɗan uba ne.
Gajiya ne kwana biyu na ce ban ganki ba, bari dai. Ta so in zo in ɗan yi miki kwana biyu.
Aikin kyauta yaya Habiba. Kawai ba na son ina yawan zuwa gidansa ne, shi yasa kika ga na ɗan ɗaga kafa kwana biyu.
Na fahimta. Ai Alhaji Sale da iyalinsa ba abin da za a ce musu sai dai godiya, sai fatan alheri.
Ai yaya Habiba, insha Allahu za ta bayyana. Kawai dai ina mamaki yadda ya ɗau lokaci har yanzu ba mu ji labarinta.
Ai ni wannan Hamisu Wadan ko? Wallahi har yanzu shi nake zargi.
Ai kuma wane ne? Asirinsa sai ya tono. Insha Allahu. Saboda mun sa ana addu'a har da saukan Kur'ani.
Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya bayyana ta.
Amin.
Yanzu yaya, har lalacewar tawa ta kai da Ummi da Khadija su tsaya ina faɗa suna faɗa sai ka ce sa'ar su.
Ki yi haƙuri. Ummi, Khadija, wannan ƙanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya, ita ma uwa ce a wajen ku. Yanda za ku daraja uwarku haka za ku daraja ta. Ke kuma Hauwa, wa'annan 'ya'yanki ne, dole ki musu faɗa. In kin ga suna ba daidai ba, dole ki tsawatar musu.
Ai inda ba a goya musu baya su riƙa min rashin kunya ba, da ba a ba su fuska ba, da ba su isa su min rashin mutuncin nan da suke yi ba. Samun sake suka yi, kuma sa su aka yi.
Ummi, Khadija, ku ba ta haƙuri.
Ba za mu sake ba. Ki haƙuri, Anty Hauwa.
Allah sa in iya yafe muku.
Ummi, tashi ku tafi. Ke Hauwa, kin ce sa su ake, ni ne nake sa su ko uwarsu?
Ai ba dai kai ba, sai dai uwar.
Dala da ka take. Na yarda da abin da ake gaya mu. Banda ke wawiya ce, ya za ki dinga zagin uwarsu a gabansu ba za su rama mata ba? Ko an gaya miki su shegu ne ba su da zuciya? Ba ta haƙuri.
Yaya haƙuri kuma?
Kin fi ƙarfin ki bata ne?
Ya haƙuri.
Allah ya kiyaye gaba.
Ni zan tafi.
Dakata, zauna, ban sallame ki ba. Sannan shawarar da Khadija take gaya Siyama gaskiya ne. Ki bar yarinya ta zaɓi wanda take so. Maganar in sake jin bakin Lamir a bakin ki waye aure aiki. Ka in ƙara ji, in ba ka ba zan mummunan saba miki. You can get out.
Abin da ya kamata shine mu zauna mu ukun nan da Shu'aibu da kuma Kamal saboda mu tattauna yadda za a yi.
To amma yanzu waye zai jagoranci wannan kwangilar?
Ga Khalid, ai sai ya jagoranta.
A'a, ba ni zan jagoranci wannan kwangilar ba.
A'a. To wa zai jagoranta?
Hisham ne zai jagoranci wannan kwangilar. Ko ya ka gani?
Haka ne, dama haka nake so.
Lafiyarka kuwa?
Lafiya lau.
Wani irin tuƙi kake haka na rashin hankali? Eh? Sai ku je ku yo shaye-shayen kwaye ku zo kuna nema ku yi mutane asara?
Dan Allah ranka ya daɗe, kai haƙuri. Ka san wani lokaci idan mutum yana tuka mai mota garin kiyayewa kuma sai je yayi shirme.
Ya san da cewa kina cikin mota ba zai iya jan mota ba, sannan kuma za ki bashi direba? Dole ne ki nemi wanda zai iya mana. Kai dalla buɗe buɗe dalla. Eh? Ku buɗe butu din.
Barin kai daɗe, ai abin duka bai kai ga haka ba. Kai haƙuri dan Allah.
Kin ga dala ku buɗe butun nan. Hello? Eh, godiya muke. Ga mu nan zuwa insha Allah, ga mu nan. Shikenan, nagode. Ku je kawai, amma ka kiyaye. Ka san irin tukin da zaka dinga yi. Kuna ganin yadda hanyoyin nan suka lalace, amma ku dinga yin tuƙi na rashin hankali.
Yaya?
Na?
Amma ka san ban taɓa tunanin za su sake mu da wuri haka ba.
Ai barin gaya maka ƙanina, ya zama dolen su tilas su sake mu saboda ba su da wata hujja a kanmu.
Sosai haka ne.
Kuma ina so in nusar da kai wani abu. Duk wannan abubuwan da suke kawai suna yi ne don su burge mutumin nan Alhaji Sale Alfindiki.
Yaya fa ka gano su fa.
To in ba su yi haka ba, ta ya shi Alhaji Sale Alfindiki zai gane cewar sun damu akan wannan kesin? Ai ta hakan ne zai fahimci cewa wai suna aiki a ganin su. Akwai wani abu da nake so ka yi guda ɗaya ƙanina. Yaron nan Hisham ya kamata ka ɗan ɗaga ƙafa da ganinsa. Sannan abu na biyu, ko a waya kar ka ƙara maganar ɗauke yarinyar nan da wani. Domin na so ka fahimci cewa gabaki ɗaya idon duniya yanzu yana kanmu kan wannan yarinyar.
Officer, to gashi dukkan wani kilik gashi nan mun saka dukkan complete a ciki.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode da cikakken haɗin kai da ka ba mu akan wannan bincike da muke. Allah ya saka da alkhairi.
Haka yake officer, ai mu ya kamata mu muku godiya saboda irin gudunmawar da kuke ba wa al'umma wajen kare rayukansu da dukiyoyinmu. Kaga mu ya cancanta mu muku godiya ai officer.
Amma mun gode, kuma idan akwai buƙatar mu sake dawowa domin neman wani abu a gurinku za ka gamu.
Duk irin gudunmuwar da kuke nema shiri maki za mu ba insha Allah.
To shikenan.
Mun gode Allah, mun gode. Masha Allah. Madam.
Kai, na ji daɗi ba.
A sosai.
Alaƙa, alaƙa, alaƙa.
Hello ƙanwata.
Hello. Barka dai officer.
Kuna lafiya?
Lafiya lau officer. An samu labarin ta ne?
A ba wani abu.
Officer, ina fatan ba dai wani abin ba ne ya faru da ita.
A'a, ba wani abu, kar ki damu.
Muna zuba ido, don Allah a taimaka mana.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. A dai ci gaba da addu'a. Allah, Allah, Allah ya ba mu sa'a.
Na gode.
Sai an jima.
Har yanzu ne shiru.
Ta ce har yanzu. Abin akwai ɗaura kai. Insha Allah.
Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, alaƙa.
Ba a iya sutura da abinci jin daɗin duniyar mu ya ƙare. Za ka iya more rayuwarka da kayan alfarma na kamfanin Vento Furniture kamar su Ladi Corner Sets, Escape Sofa Sets, Acadia Sofa, Piano Sofa Sets, Sofa Corner Sets, Vento Sofa Sets. Sannan kuma za ku iya saka ƙayatattun gadaje na alfarma a ɗakunan kamar su Gold Cream Bedroom Sets, ko kuma ku wadata falon ku da kujeru na alfarma irin su Sare Royal Set da Acadia Dining Sets. Ofishoshinku kuwa za ku iya saka manya-manyan kujeru na kece raini domin walwala da jin daɗin ku da abokan hulɗa. Kamfanin Vento Furniture ya tanadar muku gadajen bacci na yara masu inganci, kayan ɗaki irin na angwaye da amare har ma da sarakuna. Muna da shagunan mu a gurare kamar haka: 79 Allen Avenue, Ikeja, Lagos; 7A Azikiwe Road, Port Harcourt; 25 Glover Road, Ikoyi, Lagos; Shop U1 Jabi Lake Mall, Abuja, da kuma 4330 Walker Road, Windsor, Ontario ga mazauna ƙasar Canada. Vento Furniture, mun zagaye ko'ina.
Kai, kun ga sarki. A'a, sarki, ashe kana zuwa Rufaida sayayya?
Kwarai kuwa, ai anan nake sayan duk wani launi na yogurt, fura, biredi, ruwa, shawarma, pizza da kome ma don jin daɗin rayuwata da iyalina. Kwarai kuwa.
Ga jama'ar gari, ya kamata ku san cewa a ko'ina kuke a faɗin jihar Kano da kewaye.
Za ku iya samun shagunan Rufaida a kusa da ku.
A unguwanni kamar su Sharaɗa, Kabuga da kuma Zurot.
Kamar su Kurna, Caranci da sauran ƙananan unguwanni.
Da kuma garuruwa kamar irin su Abuja, Bauchi, Maiduguri da kuma Lagos.
Za ku samu shagon Rufaida da kayansu gabaki ɗaya.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Lafiya ko mai gida? Na ganka wani iri, me ke faruwa?
Wannan irin ganyen shayi ne ba daɗi haka.
Haba ango. Kar ka tada hankalinka da safen nan akan ganyen shayi.
To wani ganyen shayi ta kawo min mai ɗaci sannan kuma babu ɗanɗano a cikin shi.
Kwantar da hankalinka don na tanadar muku ganyen shayin da zai kawo muku ƙarshen wannan matsalar.
Wanne kenan?
Z&Y Black Tea.
Z&Y Black Tea?
Ga ganyen shayin mu. Ni dai ga ganyen shayi na. Ga ganyen shayin mu. Z&Y Black Tea ganyen shayi na. Z&Y Black Tea ganyen shayin mu. Z&Y Black Tea ganyen shayi na. Z&Y Black Tea ganyen shayin mu. Ganyen shayi.
Wow! Gaskiya ka kawo min ƙarshen matsala ta wajen shan shayi.
Wai kana nufin dama baka san Z&Y Black Tea ba sai yanzu?
Ko kaɗan.
Ka ji ɗanɗanonsa mai gamsarwa ko?
Ga kuma ƙamshi ga rashin ɗaci.
Ni kaina da nake haɗawa ƙamshin shi ya ɗauke hankali na wallahi.
Wani abin burgewa kuma shine an yi shi ne saboda kowa kowa zai iya siya. Akwai kwali mai guda 25 a ciki, sannan kuma akwai jaka mai guda 100 a ciki.
Ai shi yasa nake bugun ƙirji a ko'ina nake faɗar ingancin Z&Y Black Tea.
Z&Y Black Tea duniya ne.
Ana iya samun Z&Y Black Tea a wajen dilolinmu kamar haka: Hamir Investment Nigeria Limited, Mazab Mini Depot Limited, Ale Sani Sabo Dan Koli, dukkansu a nan garin Kanon Dabo, da kuma Mu'afsa Integrated Services a garin Kaduna. Ko ku tuntuɓe mu a lambar waya mai kamar haka: 08164608774. Sai kun zo.
Z&Y Black Tea ganyen shayin mu.
Menene yake faruwa? Ki daina kuka, kin ji? Me zan yi don in kwanta mata da hankali?
Checkers Custard zaki bata idan kina so ta daina kuka. Kin gani? Checkers Custard.
Checkers Custard. Checkers Custard. Checkers Custard. Abincin yara da manya.
Ya kamata a ce iyaye su cika kicin ɗinsu da Checkers Custard saboda yaransu.
Ai ba ma yara kaɗai ba, har da manya. Domin kayan gina jiki da ke cikin Checkers Custard shi ke ƙara lafiya. Ana samun shi a launi-launi. Akwai chocolate, akwai banana, akwai milk, akwai vanilla. Wannan shine sirrin Checkers Custard. Wataran na fito daga Yamai zani Maraɗi. Sai motata ta bani matsala. Nan take ta tsaya akan hanya. Bani da wani zaɓi illa in fito neman agaji. Ina fitowa na dubi gabas, na dubi yamma, ban ga abin hawa ba. Kwatsam sai ga wani bawan Allah ya bullo. Na tambaye shi mafita. Jim kaɗan sai gani a cikin mota na ci gaba da tafiyata. Haka na daure na liƙa kallon ƙauyuka da dajin da muke wucewa har bacci ya ɗauke ni. Ban ankara ba sai na ji an ce mun iso Maraɗi. Na fito ina farin ciki da annashuwa. Ko kun san wace mota na hau? Emma Transport ne. Sannan wanda ya ɗauko ni ashe babban manajan su ne. Emma Transport, motoci masu safarar mutane da kayayyaki tsakanin garuruwa kamar su Yamai, Dogon Dutse, Madawa, Tesawa, Maraɗi, Zandar, Konni a Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashe kamar Benin Republic, Togo, Ghana da kuma Najeriya. Motocin Emma Transport suna da wajen cajin waya, AC, talabijin, Wi-Fi wato Wi-Fi, sannan inganci da biya wa fasinjoji buƙata. Emma Transport, jin daɗin ku shine alkawari.
Aiki ne tashi da gaggawa har isa na neme ka.
Shi yasa nake son ka oga, faɗi ina jin ka cikawa ce ta.
Akan batan yarinya ne da ɗan gidan Alfindiki zai aura.
An ganta ne?
An ganta kuma neman me zan ma?
Me kake so a yi?
A iya bincike na 'yan sanda. Sun yi bincike an rasa wanda ya ɗauki yarinyar nan. To idan ba mu muka ɗauke ta ba, ba kuma broda ba, to waye wannan ya ɗauke ta?
Oga, gayan nan da aka kulle ku a police station ta, su nake zargi.
Matsala ta da kai kenan, saba nan ba.
Sorry oga.
Ko ma yaya ne dai, akwai sa hannun wani ɓoyayyen mutum da ba mu sani ba.
Ko ma su waye suka sace ta oga, ai sun rage mana aiki domin abin kasa yana kan target ɗinmu.
To, tabbas sun hau target ɗinmu.
Tabbas, kuɗi ne zai sa su ɗauke yarinyar nan saboda tana da dab da shiga gidan Alfindi.
Haƙiƙa, in dai haka ne kuwa, to ina son a gano mun ko waye wannan wanda ya ɗauki yarinyar nan.
Me ye manufarka na yin haka?
Manufar yin haka, ina so in ɗora su ne akan su samu kuɗin da ya fi wanda suke tunani.
Yin hakan, oga kana tunanin ba zai sa mu shiga komar 'yan sanda ba?
Duk abin da zai rusa farin cikin zuri'ar Alfindiki, na yi shirin ɗaukansa ko ma menene shi.
Kina son mu rabu lafiya?
Wallahi ina so mu rabu.
Me yasa to kike neman Hamisu?
Ƙawata Halisa aka sace a gurin bikin kamunta. Kuma Hamisu Wada shine bakon fuska da ya je gurin. Daga nan kuma muka neme shi muka rasa. To shine garin neman shi aka ce idan na ganki zan gan shi.
Wai baki sunana?
Wani tsohon abokin shi ne. Kuma ya ce shi ma rabon da ya gan shi shekara 1 kenan.
Ya san ni lokacin da muke tare kenan.
Yanzu ba kwa tare?
Kamar yadda na gaya miki yanzu ba ma tare. Amma har yanzu ina da kun soyayyarsa a cikin zuciyata. Na so Hamisu tun muna makaranta, amma ya gangancin zuwa neman auren ƙawar taki wato Halisa. Ko na yi alƙawarin duk wata macen da ta kusance shi, wallahi sai na ga bayanta.
Kenan kin san inda Halisa take?
Kin manta matsayinki ne a wurina har kina da bakin tambaya?
Ka san dai su ne masu kamfanin nan. Bai kamata a ce irin haka na faruwa tsakaninka da shi ba.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Ok, ni kuma na mutuncin ba komai ba ne kenan ko?
Ba fa haka nake nufi ba.
To me yake nufi? Me yake nufi? Ok, kina so ni in kwanta kamar takalmi kenan ya taka ni ya wuce. Duk yanda ya ga dama ya da ni saboda shi mai gidanki ne a wajen aiki. Ni ko ban san mutuncin kaina ba. To wallahi wallahi bari in ga miki, ni ba zan yadda a zo a wula a mun wannan wulakancin saboda wata ƴa mace ba.
Ka gane ba fa haka nake nufi ba.
You know what? Ni zan tafi gida.
Kana nufin in sauka maka a mota kenan?
To da kike son tafi gidan?
Ai abin bai yi zafi haka ba.
To ai mutunci na ake tabawa, kina nuna bai dame ki ba. Ni mutunci na za a taka, kina nuna bai dame ki ba.
To abin da zan gaya miki da ƙarshe shine ki zaɓa kawai a cikin biyu, ko kamfanin Alfindiki ko kuma Fakhruddin. Ki zaɓa guda ɗaya a ciki.
Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka bayyana mana Halisa a duk inda take.
Ya Allah, ina tawassuli da kyawawan sunayenka tsarkaka.
Ya Allah, ka tsare ta da tsarewarka.
Ya Allah, ka jibinci lamuranmu.
Ya Allah, ka ta daga sharrin masu cutarwa a duk inda suke.
Allah ka dafa mana, Allah ka taimake mu, Allah. Ka bayyana min yarinyar na yaran. Ya Allah, ka bayyana mana ita da ranta da kuma lafiya ya Rabbi. Ya Hayyu ya Qayyum ya Zal Jalali wal Ikram bi rahmatika ya astaghis. Bi rahmatika ya astaghis. Bi rahmatika ya astaghis. Bi rahmatika ya Rabbi. Bi rahmatika ya Allah. Allah ba dan na isa ba.
Ya Habiba, me kuma na kuka?
Tabawa, ai kuka ya zama dole domin samun yin shi ai rahama ne, barin shi kuma cutuwa ne.
Amma kuma yawan zubar da ita za ta iya ta kawo miki damuwa.
Idan na adana shi Tabawa, damuwar za ta fi haka yawa.
Da izinin Allah, insha Allah, Halisa za ta dawo cikin koshin lafiya.
Yaushe za ta dawo? Gobe ko jibi? A kowace daƙiƙa cikin sa rai da dawowa Halisa nake. Amma kuma gashi lokaci sai ƙara ƙurewa yake yi, babu wanda ya san sahihin lokacin da za ta dawo. Sai Allah.
Shikenan, kin ga kuma komai tun da kika ce Allah. Da izinin Allah zai shige mana gaba akan zancen lamarin Halisa. Insha Allah.
Na yarda da maganar ki ta ba. Ubangiji Allah, ka bayyana ta.
Amin.
Dan Allah, yaushe zaki bani in tafi gida?
Gida kuma? Ai muna nan tare da ke sai mun ga Hamisu Wada.
Wallahi na fasa ganin shi.
Haba, kakki bani kunya mana. Ke da kika fito mission har kin karaya?
Wallahi ba wani mission ɗin da na fito. Taimako na niyan yi. Kuma ni Mareniya ce, ba ni da kowa sai ƙanwata. Ita ma kuma ba ta da kowa sai ni. Kuma wallahi Allah kaɗai san halin da take ciki.
Ai babu maraya sai rago.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, barista.
Na'am.
Kai ne, bismillah bana. Kana da sassafe haka a gida?
Ni ne Alhaji, barka da asuba.
Na gajiya.
Yawa gajiya, ya jikin naka?
Alhamdulillah, alhamdulillah, da sauƙi za a ci.
Alhaji, jikin naka ne fa sai kana yi kana samun hutu don rashin lafiyar nan taka na buƙata haka.
Gaskiya ne barista. Wallahi ina da ƙoƙarin ga ina yin haka. Amma wani abun dole sai ka yi da kanka. Especially wannan halin da muke ciki na yanzu.
Haka ne Alhaji, amma ka san wani lokaci wani al'amarin sai ana yi ana kawar da kai kan a iya cimma matsaya.
Haka ne. To ka san wani lokacin in kai ƙoƙarin ka ga cewa ka rufe nan, sai ka ga can ya buɗe. Kuma ba wanda yake caza min kai, yake ɗaga min hankali kamar wannan ƙanwatawa Hauwa. Amma ba laifinta ba ne.
Hauwa bai kamata ta zama matsala a gare ka ba tunda ka karance ta. Sai ka san yadda za ka bi da ita a hankali. Na san cewa a hankali wani abin za ta zo ta dina.
Haka ne barista. Na ɗauko hanyar gyaran abin ba dandan tana shigowa gidana ba ne? Kuma ba za ka taɓa fahimtar ita Hauwa ba. Wallahi yadda ka san wata birkitacciyar kura, abin da ta ga dama shi za ta yi. Ko in ce ma shekararriyar bera sai yawan ɓanna. Amma zan yi maganin abin.
Amma Alhaji, garin ƙoƙarin yin maganin abin, kada kuma a je a ɓata alaƙa da ke tsakani.
Babu komai. Na san da zan biyo abin.
Ni da kike gani tun ina shekara 3 mahaifiyata ta rasu. Na koma hannun kishiyar uwa. Mahaifina ya nuna min soyayya sosai. Har na gama secondary school, Allah ya karɓi ransa. Ban sake samun soyayya ba sai a gurin Hamisu Wada. Na ɗauka shi zai aure ni. Ashe abin ba haka yake ba. Lokaci ɗaya rabu da ni. Sakamakon zafin kishin da nake nunawa a kansa.
Kin gani sai ba. Ki yi haƙuri ki daina kuka. Kowa da irin ƙaddarar da Ubangiji ya rubuta mishi.
Ba don komai nake yin kuka ba. Sai halin da na tsinci kaina a ciki. Ban san wata soyayya ba sai akan mutane biyu. Na farko mahaifina, na biyu Hamisu Wada. Wa zai so ya rasa soyayya ta gaskiya?
Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gini mai ƙarko a duniya, kyakkyawan zato mu saida a zuciya sannan mu
Da fatan na sami ku lafiya.
Alhamdulillahi, daman ina da shirin in kira ka.
Allah sarki.
Ya ake ciki dangane da maganar Siyama? An ce akwai wani ɗan yakka ne ko?
Eh, haka ne.
An ce shi ne yake zuwa.
Haka ne.
To ya magana take?
Gaskiya al'amarin Hauwa ne sai addu'a. Abin ya wuce duk yadda ake tunani. Gaba ɗaya ta tashi hankalin kowa akan maganar Zaidu.
Wai kana nufin can ma ta je ta sake ta musu da fitina?
Sosai kuwa. A halin da ake cikin zuma ta hana Siyama magana da shi. Ta hana su magana kuma yaran nan suna son junansu.
Barista, yanzu yanzu na gama gaya ma problem ɗin Hauwa. Ka gani ko?
Haƙuri za ka yi Alhaji.
Haƙuri. Mu zauna mu zuba mata ido ta dinga haushi tana bin tituna tana zuba mana da mutunci kamar mahaukacin kare.
Ba haka nake nufi ba.
Barista, ya kamata mu nuna mata fa mu maza ne. Allah ya ɗora mana nauyi a kanmu wanda ya kamata mu sauke. Zai tambaye mu ya muka kula da iyalanmu, 'yan uwanmu da 'ya'yanmu.
Haka ne, amma ni a tunanina tunda an gano matsalar sai a nemi hanyar da za a bi a sasanta ta. Ba wai a yi fushi ko a nuna ɓacin rai ba, domin nuna ɓacin rai ko fushi zai iya jawowa abin ya sake taɓarɓarewa, ba zai kawo gyara ba.
Alhaji Hadi,
Ranka daɗe.
idan ka koma gida, ka gaya mata ta tattaro kayanta gaba ɗaya kaf ta dawo gidan nan ta zauna. Shi kuma ka gaya masa ya dinga zuwa nan gun ta zance. Ya so ni zan nuna mata ƙarfin mulki.
To shikenan ranka daɗe.
Alaƙa, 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 alaƙa. Alaƙa, alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gini mai karko a duniya, kyakkyawan zato, matsayi da zuciya sannan mu kauda hayaniya. Mu yi amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Ƙulla alaƙar gaskiya, ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya. Komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya. Sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya